To shi kuma annabi shine mai kiwon mu. Ga mu nan za mu halaka, gashi nan shi kuma da sanda yana kaɗa mu. Shi yasa in wani abu ya samu wani sai ya ce nafsun aflatat minni ila nar. Idan misali mutum ya mutu akan kafirci, sai a ga annabi na baƙin ciki da haka, yana ce wata rai ne ta ƙwace daga guri na zuwa wuta. To amma yanzu abin da zai baka mamaki shine wai musulmi shine zai zo a maimakon ya jawo musulmai, ya haɗa kan musulmai, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. To mutum ne zai zo yana kora al'umman manzon Allah, ya zo yana raba kafirci tsakanin al'umman manzan Allah, yana cewa wani kafiri ne, wani dan biɗa ne, wani bai tare da manzan Allah, wani mushriki ne. A ina ka samu wannan? Al'umman manzan Allah tattalin su da kai ƙoƙarin wanda ba su musuluncin ka shigo da su musuluncin, ba wanda suke musuluncin kai ƙoƙarin ka fitar da su daga musuluncin ba, ka kai su gidan wa? Yaya za ka yi da su a gaban Allah ranar alkiyama? To haka abin da yake faruwa kenan. Wa'azin rashin mutunci na kafirta musulmi da aibata musulmi da ƙasƙantar da musulmi da tozarta musulmi. Ka fito kana zagin mutumin da ya mutu sama da shekara 500, sama da shekara 700, ka fito kana cin mutuncinsa. Ko me za ka samu a wannan? Oho, ka ɗibi da gwan laifi tarin makanka wanda ba za ka iya ba. Saboda haka abubuwan fa sai a hankali. Addini yanzu ya riga ya zama yana cikin wani hali, yana cikin wani hali. Idan haka duk abin da wani zai faɗa a kanka, karka damu, ka ƙyale shi, wallahi karka saurare shi. Duk yanda wani dai tsine maka ya la'ance ka, maganan mutane ɗayan biyu ne: in ma ka mayar da shi duwatsun da zaka tattara ka hau kai kai nisa, suna jefowa, in suka jefo sai ka ɗauka ka saka shi he ka ɗala kai, in suka jefo ka ɗauka ka saka shi ka ɗala kai. In ma kuma idan sun jefo ka ɗauka ka ɗaura a kanka ya dankare ka har ka mutu, in ma ka ɗaura ka mayar da shi step na samun nasara da girma. Ba a sauraron mutane, ka ƙyale mutane kawai. Mutane ba su faɗan alkhairi. Shine abin da wani yake faɗa, yake cewa mutane da kake ganin su, duk abin da ka kai, wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yakhlisil mar'u min qala wa min qila. Qad qila fillahi aqwalun mudabbajatun tutla iza rutila alqur'anu tartila. Qalu bi anna lahu wildan wa sahibatan zuran alaihi wa buhtanan wa tadlila. Hazi maqalatuhum fillahi khaliqihim, fa kaifa in qila fina ba'du ma qila. Wallahi inda zaka zamo abokin mala'ika Jibrilu, to ba za ka kuɓuta daga maganganun mutane ba. Allah ma mahaliccinmu an faɗa mishi maganganu na rashin mutunci da zagi, wanda har gobe ana karantawa kuma ana nanatawa, kuma Allah yana kallon halittun. An ce yana da ɗa, an ce yana da mata, saboda ƙarya da ƙirƙira. To idan Allah ana faɗan haka a kansa, to mu kuma in mutane sun ce magana a kanmu, me yasa za mu damu? Ba abin da zai samu damu. Kar maganar mutane ya ɗaga mana hankali. Maganar mutane ba komai ba ne. Maganar mutane in ya zo ta kunnenka kawai ka bar shi ya yi ta gefe ya shige. In ka saka shi a zuciyanka kuma zai saka maka damuwa, zai saka maka cuta. A maimakon ya ƙara maka imani kuma sai ya nisanta ka da Allah. Ba a sauraron maganganun mutane. Mutane sun yi ƙorafi akan Allah ma, Allah da ya halicce su ma sun masa ƙorafi. To kai in an yi ƙorafi akan ka sai me? Ba komai. Abin da za a faɗa a kanka ɗayan biyu ne: in ma abin da kake aikatawa, in ma abin da baka aikatawa. In abin da kake aikatawa ne, ka saurara ka gyara, gobe a ga ka gyaru, shikenan. In abin da baka aikatawa ne, ka gode ma Allah, ka ce ya Allah ka tsare ni daga maganganun su. Kuma maganganun da suka yi akan ka sun rage maka tarin zunubi, su sun ɗaura ma kansu lodin zunubi. An gane ko? To duk irin waɗannan haka abin da ya shafi yanda mutane suke mu'amala da ni'ima. In sun ga ni'ima, mutane suna cikin ni'ima, ana ganin ka da wani abu na alkhairi, to za a zuba ido a kanka, ana jiran ya gushe, ana jiran ya ƙare, ana ce ai za mu gani. Ba za a ga komai ba sai alkhairi. Kar ka damu. Duk wanda da su kunna maka wutan sharri da makirci, ka ƙyale su, kar ka ɗaga hankalinka. Isbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilihi, annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulihi. Ka yi haƙuri akan sharri da makircin mahasadi, ka sani haƙurinka zai zamo poison ɗin da zai kashe shi.
Domin wuta in aka kunna ba a ɗaura mata komai ba, to ita take kashe kanta da kanta, ta ci kanta da kanta, ta zama toka. To haka mahasadi da mungu ya kamata ka mu'amalance su. In ka yi haƙuri, to su haƙurin nan naka dan me da ka haƙura ba za ka ɗaga hankali ba? Su dama sun yi ne dan ka ɗaga hankali. To ban damu ba. Kaga sai su ji haushi. Irin Abu Jahal ya tona rami, ya yi shimfiɗi a saman ramin, ya zauna a gefe, ya ce ku je ku cewa Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku je ku ce masa ai ba ni da lafiya, san yanzu zai zo gaishe ni. Yana zuwa in ya zauna ya fada a ramin, mu mai da ƙasa mu rufe, ba wanda ya sani. Aka tona rami, Annabi ya zo. Annabi yana zuwa aka Allah ya mishi wahayi, ya ce rami ne, kar ka zauna, gaishe shi daga nesa. Ya gaishe shi a nesa. Abu Jahal tsaban ya tunzura ya fusata, ya tashi ya fada a ramin. To ina ga nan ne Hausawa suka samu in da ka tona ramin mugunta